'Yan bindiga sun kira ni inda suka bayyana dalilan kai hare-harensu a jihohin arewacin Najeriya. Da nake
Ina bibiyar labaranka. Kawai ka yaɗa su lahiya lau.
Me isa kusan arewa 'yan uwanku cikin arewa nan kuka fi wato yin abubuwan da kuke yi?
Me yasa arewa kuke yin su? To kudu wani babba ya bamu daman.
Kace?
Ya ce kudancin kudu, can kudu. Wani babba muke mu'amala da shi wanda ya bamu dama mu je mu yi ta'addanci mu. Ai ba mu da manyan wanda muka sani. Ce ba a kudancin kudu. Ai ba mu da babba ko dan siyasa ko wani babba wanda muka mu'amala da shi wanda zai ba mu dama mu je mu yi ta'addancin mu ɓangaren matsalar mu ta ko miye ma ya faru da mu. Za mu kaga mu kira shi, ba mu da shi.
Kazalika sun bayyana damuwarsu bisa batun da suka bayyana na cewar gwamnati tare da sauran al'umma na ƙoƙarin ganin an ga bayansu a maimakon zama a yi sulhu. Wannan yana zuwa ne a daidai lokacin da matsalar tsaro take ƙara ƙamari a jihohin arewacin Najeriya, wanda ake ci gaba da sace mutane, musamman ma ɗalibai a cikin makarantu, tare da kashe wanda basu ji ba basu gani ba. Kazalika hakan na faruwa a daidai lokacin da al'ummar arewacin Najeriya suke ƙoƙarin farkawa wajen ganin da mahukunta sun tabbatar da tsaro a arewacin Najeriya tare da samar da zaman lafiya. A zantawar mu da su sun bayyana cewar kawo ƙarshen matsalar tsaro da ake fama da shi abu ne da za a iya yin shi cikin sauƙi kuma a ƙanƙanin lokaci. Bayan da na tambaye su dalilan kai hare-haren da suke kaiwa a arewacin Najeriya, sun bayyana dalilin yin hakan. Kazalika na yi musu tambayoyi daban-daban kan abin da ya shafi matsalar tsaro wanda ya zama ruwan dare a Najeriya. Bari dai ku ji kaɗan daga wannan tattaunawa tamu da su.
Inda wata lamba ta kawo yanzu ina iya ma turo ma hoto na da bindigogi. Lokal muna iya yi za ka tabbata yanzu nan maganar da ni kai ma da faɗin na zo kuma da na gangare ba ka ƙara jina to hare-haren da ake yi mu kai kuma ka san da dalili ko. Kai ma nan naji kuma kana recording. Ƙara labari da wanga inda ka ga duk dai abubuwan ne ba dai boyi ba ne wanga gwamnan shi ba Dauda ai abubuwan dai Allah amana mun ji an da kuma cikin mutanen mu ba ɗauki ko kare ba.
To amma gaskiya ina so zan yi magana da kai in dai da hali.
Ina jin ka, amma in dai da hali kuma a ce duk ƙaramar hukuma in yan ban ɗauka 300, to kaga 150 Hausa, 100 sun Fulani, amma kaga yanzu ai kai ba kana ganin wani Bafulatani bai yadda ka ɗauke shi dan banga, mu fa mun sani banga.
To ku banka ce ba kwa so kenan.
To duk me ya haddasa bala'o'an ka maimai in za ka dubi tarihin ta'addanci me ya ƙara haddasa ba daga banga ba ne. Lokacin da muna yara in ka gaya mana Isan Gona sai mun ji gaba ɗaya kawai ma ka haɗo mana wani tarihi ne na da kawai za ka mutu. To ka ga yanzu Allah ya kawo lokacin da ma ba ma da 'yan banga ba har da jami'ai gwabza ake, kuma ka ga dai wani bin a ci nasara, wani bin su ci nasara. Ka san nasara ba ta tabbata ta tabbata duk yadda Allah ɗora ka kan mutum yau gobe kai ma Allah na iya ɗora shi saman ka ko ne abubuwan dai ba a son haɗa, amma mu da muke cikin Najeriya ko kun son rigimar gida da ta waje ba.
A'a, ina ai wannan abin mutane ba sa jin daɗi.
Ba an ka nemi sasanci kuma mun ka yadda mun ka ba da jikinmu, akwai inda aka yi zama wurare da dama mun amince mun ba da jikinmu, amma ana ta maganganu ma ba a son ba a mutu a tashi kowa ma duk wanda ya taso bai faɗin alheri. Kaga abun da mutum ya kamata a matsayin shi na musulmi in sasanci ya zama alheri to Allah ya tabbatar da shi, in ma ba rishin shi bane ai shi Allah duk ya yi musu shi. To amma ku inda kuka samu matsala ba ku ban ma Allah zaɓi ba, yanzu sai ai sulhu da mu ma matsala ne.
A to amma kamar akwai mabambantan lokuta da aka sha yin sulhu da ku, aka sha yin sulhu da ku aka zauna, akwai ma wasu daga cikin ku wanda a jihohin nan sun ajiye makaman a yanzu haka ma sun ma haƙura da yin wannan rigingimin.
Eh to ai kuma kana ji kaga ko da aka sulhu da mu duk inda aka yi sulhu da aka yi farko da mu yan uwanmu ma an ka kama da muna suna ta kawo mana hare-hare, ai ka tabbatar da lokacin da aka yi wannan abun ko yan uwanmu na kama kawo mana hari a kama haɗa ka junan mu an ka kakkashe manyan mu, kaga ba a yi sulhu da mu ba. Kuma kai yadda kake to kan makaranta ce, kaga wani in ya ci jarabawa yau to wasu fa za a ƙara ɗauka sabbin ɗalibai, kuma kaga abubuwan salo kawai suka ta ko ba haka nan bane. Da tun ana kai hari ƙauyuka, yanzu an koma birane ana kai hari, ba ma ta ƙauyuka aka yi ba, ga duk sun koma ma yanzu mallakin mu ne.
Ƙwarai, da kuma makarantu yanzu haka.
Yau yanzu kaga makarantu ake kai hari da birane tituna. To kaga ko a ce inda abun kullun ya abun kuma an ga ya me ya kamata ya kaga a nemo bakin zaren yadda za a walwale abun cikin sauƙi. To kuma amma kaga duk ba a yi haka ba, yanzu kullum.
Hanyar da ake bi, hanyar da za a bi a yaƙe mu ake bi. To kuma kaga kullum abun ba ƙasa yake ba, sai dai yayi sama. Yanzu akwai wani malami da na gani, wani ko Kaduna yake, ya yi wata magana, ya ce ai an kiyasta a Zamfara akwai 'yan ta'adda kusan 30,000 yanzu. Jirgi ya zo ya yi wata 3 yana harbe-harbe cikin daji, amma ya kashe ko 60. In aka kiyasta za a ɗauki kamar shekara 100 ana yaƙi da mu. Sai mu duk muna ina haɗiyan mu kenan, muna fatan su yaƙi.
To ku ba kwa fatan a daina kenan?
A shi da ya ce dai zai ɗauki bi, an ce an yi wata 3 ana jefa bama bamai a cikin daji. Kwata-kwata mutum 60 aka kashe. Ana kiyastin mu mutum 30,000. Sai ya bada misali, ya ce kaga yaƙin zai ɗauki kamar shekara, to shekara 100 mu kenan ba mu fata yadda za a yi mu kai ƙarshen al'amar sauƙin su. Da tun lokacin da ana ɓoye bindiga ba ka yadda a gani, har kaga yanzu bindiga ta koma a ado. So kana iya haɗa mutane wa'anda ke wannan hidimar, kana iya haɗa mutum 100, kila ba ka samu makiyayan da ke riƙe da sanda in ba makiyaya wa'anda ke can wani wuri daban ba. Mu dai nan da azzaba ma abun ya kai kura ta kai bango, mun ka ɗauki makamai. Kana iya haɗa mutum 100 ba wanda za ka gani da sanda. To ina amfani?
Na'am. To amma anan ina so zan yi ma wasu 'yan tambayoyi da
Allah Ubangiji ya bani ikon amsa.
A tun a zamanin ko tun a lokacin da aka fara waɗannan abubuwan, akwai mabambantan gwamnatoci tun daga matakin jihohi har zuwa matakin shugabancin ƙasa da aka yi ƙoƙarin neman a samu sulhu da ku, kamar yadda na faɗa ma a baya, har ma wasu an samu zama, a wasu lokutan an yi sulhun, wasu sun haƙura. Amma ku ta ɓangaren ku, kamar ta ɓangaren ku, kun taɓa kiran cewar to kuna neman gwamnati ta zo ita ku zauna ku yi sulhu?
Ƙwarai kau.
Na'am.
Yanzu kaga kai, tun da dai aka fara sulhu, a yi dai sulhu da ɗan bindiga. Ni dai da wayo na sani na inda dai harkar ga tasowa ne iske ta, amma harkar da na san kai akan wayo na, billahi lazi na tabbata akwai lokacin da billahi lazi in kaga bindiga ba ta zama ma abun kallo, amma yanzu.
Wannan dai yana zuwa a daidai lokacin da matsalar tsaro ke ƙara ƙamari a arewacin Najeriya, wanda cikin ƙasa da mako 2 akan samu hare-haren 'yan bindiga sama da huɗu zuwa biyar.